Idan ana neman indarorin alkhairi a duniyar ƙwallon ƙafa, to a tafi Munich. Saboda a 1979 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta lashe kofinta na farko a ƙarƙashin jagorancin Brian Clough, inda ta raka Malmo da ci 1-0. Sa'an nan a 1993 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique de Marseille ta lashe kofinta na farko a gasar zakaran nahiyar Turai, inda ta raka AC Milan da ci 1-0 a Munich. Sa'an nan a 1997 ita ma Borussia Dortmund ta biyo baya, inda ta lashe kofinta na farko a gasar zakaran nahiyar Turai akan Juventus, inda ta raka ta da ci 3-0, ita ma a Munich. Sa'an nan Chelsea ita ma ta lashe kofinta na farko a 2012 a gasar zakaran nahiyar Turai akan Bayern Munich, bayan an tashi wasa 1-1 a bugun daga kai sai mai tsaron gida a Allianz Arena, ita ma a Munich. Sai kuma na kwanan nan wanda muke ji da ita, wanda PSG suka ci kofin su na farko a gasar zakaran nahiyar Turai a yayin da suka jajjage miyan tumatir akan Inter Milan da ci 5-0, ita ma a Allianz Arena, wato Munich. To yanzu ya kuke gani, Arsenal damanta ya wuce kenan? Saboda yawancin waɗanda suke cin kofin su na farko a Munich suke ci. Kuna ganin yanzu ita damanta ya wuce kenan? Ku sanar da mu a comment section.